Zukatan masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama da labarin mutuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma yadda muka sani, ya yi hijira daga Makka zuwa Madina a kamar yadda muka labari sati 2 mai zuwa. Sai daga cewa ya kamata wannan sati mu cika shi da wannan bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan cikarsa shekara 63, ya yi shekara 53 a Makka, kuma ya yi shekara 10 a Madina. To, abu na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara shine da yana itikafi a goman ƙarshe sau ɗaya, amma ranar da shekarar da daga ita shi kenan sai ya yi itikafin na kwana 20. Da kafin a gaya masa cewa goman ƙarshe shine lokacin da za a yi itikafin, sai yake a tsakiya. To, a shekarar da aka fahimtar da shi cewa itikafi ba a yin sa a goman tsakiya, ma'ana Lailatul Qadr yana goman ƙarshe, to a wannan shekarar ya yi itikafi na kwana 20. To amma bai sake yin itikafi na kwana 20 ba sai a shekara ta 10. Alamomin da suke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ban kwana da mutane. Abu na biyu shine hadisin da Aisha ta rawaito, ta ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tare da matayensa. Yana cikin matansa sai Fatima radiyallahu anha ta shigo, sai ya zauna da ita a kusa da ita, a kusa da shi, sai ya mata sirru, sai ta fahe da kuka, sai ya sake mata sirru kuma ya ta fahe da dariya. Matansa ba su san me yake mata ba. Bayan an baje sai Aisha take cewa, "Dan Allah, me ya gaya miki?" Sai ta ce, "A'a, ba zan faɗa ba, sirri ne." Sai bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Aisha ta ce, "Dan Allah, me baban ke gaya miki ranar da muka taru?" Sai ya ce mata abin da ya gaya mu cewa duk shekara a watan Ramadana mala'ika Jibril yana zuwa muna yin bitar Alƙur'ani sau ɗaya, amma wannan shekarar sau biyu, bayan mun yi bita kuma sannan muka sake maimaitawa. To gani nake mun maimaita ne saboda ajali na ya kusa. Idan na mutu ki haƙuri. Ita ce he kika ga na fashe da kuka. Shine sai ya ce mini, da ya ga kuka na yawa, sai ya ce mini, "Ba kya so ki zama mata, shugabar mata a aljanna?" Sai dai dariya. Sannan ya mata bishara, ya ce, "In na mutu ke ce za ki riga kowa bi na." Hakan ne ya kasance ko bayan mutuwar Annabi sallama da wata da ita ma ta mutu. To, abu na uku kuma shine aikin hajjin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar kafin lokacin mutuwarsa. Duk zaman nan da ake, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai je aikin hajji ba. A shekara ta 8 aka yi fatahu Makka. Wanda ya jagoranci aikin hajji shine Attab bin Asid, wani saurayi ne matahi a Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi gwamnan Makka, ya jagoranci aikin hajji. Shekara ta 9 kuma Abubakar radiyallahu anhu shine ya jagoranci aikin hajji. Aka je aka sanar cewa shekara mai zuwa ba mutumin da zai je Makka tsirara ko ya dawafi tsirara, ko kuma kafiri ba zai yi aikin hajji ba daga wannan shekara. To shekara ta biyu kuma, shekara ta 10 kuma sai Annabi sallama ya ce zai tafi. Aka yi cincirin da mutane, aka taru a gidan Annabi sallama, Madina ta cika dam, saboda kowa yana cewa wannan Annabi sallama zai je aikin hajji, har aka sa mata suna Hajjatul Wada, hajjin bankwana. To tunda ba tarihin nake ba, Zan takaita. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Arfa, ya tsaya a Arfa, an ce a wannan aikin hajjin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta shekara 10 bayan hijira, mutum 144,000 ne suka yi aikin hajji a wannan lokaci, suka tsaya a Arfa. Suna cewa mutum 124,000 ko da arba'in da wani abu ko da ashirin da wani abu, su suka yi aikin haji, su suka tsaya a ranar Arfa a wannan lokacin, duk sahabbai da mata da yara da manya. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya yi kuɗuba. Abu na farko abubuwan da ya faɗa a cikin kuɗubarsa shine duk wani al'amura na jahiliya ba an jibge shi, babu shi ba kayansa a cikin addinin musulunci. In jini ne ma wasu suke tsakaninsu da gaba, to ta ƙare, ko kuma akwai wani ya kashe wani a cikin ku, kuna neman kuɗoɗinsa, ya ƙare. Annabi ya ce mu ma akwai fansar da muke da ita za mu ɗauka na Rabi'atu bin al-Haris, wani ne yaro ne aka kai shayarwa, ɗan gidan Haris ne bin Abdul Muttalib, wan baban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai Huzail suka kashe shi. Yace to mu ma mun yafi, mana mun jingine wannan, babu ɗaukar fansa. Sannan kuma kuɗin ruwa ma an jingine shi, kar mutumin da aka ce musulmi ne yana kuɗin ruwa. Abbas ibn Abdul Muttalib shi yake yi, to shi ma ya dakata, an ja layi daga wannan kara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta gida za a fara kuɗin ruwan ma, ribar ta gida za a fara, ya ce ya dakatar da shi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kuma ku kula da mata, a kula da su, Allah ya hore muku su, na ka kar ku ci zalunsu, kar ku ci amanarsu. Sannan yayi wasiya da a riƙi littafin Allah, a riƙi sunnarsa, kada a yi wasa da littafin Allah, domin shi ne za ku ji labarin da ya wuce da labarin gaba da kuma halin da ake ciki. Sannan ya ce babu wani annabi bayana, duk wanda ya ce shi annabi ne ƙarya yake, ba annabi ba ne. Sannan ya ce duk waɗannan abubuwan da nake gaya muku, ku riƙe su, ku tsaya ku saurare su, domin ta yiwu shekara mai zuwa ba za mu haɗa a wannan wurin ba. La'alli la alqakum ba'da ami hada, ce mai ta yiwu ba za mu haɗu ba shekara mai zuwa. To shine ma sahabbai suka sa mata hajjatul wada, hajjin ban kwana ke. Yana idar da kuɗubar, kamar yadda malaman tarihi suke cewa, yana idar da kuɗubar sai Allah ya saukar da al-yawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam. Allah yana kammala kuɗubar, Allah ya ce to yau na cika muku addini. Sai Annabi sallallahu alaihi yana faɗar ayar, yana faɗar surar, mala'ika Jibril ya gama sanar da shi. An gama kuɗuba fa kafin ai sallah, domin a Arfa sai an yi kuɗuba sannan ai sallah. To kuma ba ai sallah ba, sai Umar ya ji Annabi sallallahu alaihi ya karanta wannan aya, sai aka ji Umar ya fashe da kuka. Sai suka tambaye, me yasa kake kuka? Ya ce ai duk abin da ya cika kuma rabuwa zai dinga yi. To duk abin da ya cika, tun da ya gama cika, to kuma sai dai rabuwa. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi ya sauko, aka yi iqama, aka idan aka yi, za ka yi mamaki ka ji cewa Annabi sallallahu alaihi ne zai ɗaga murya da ƙarfi ije da mutum 140,000 da wani abu da yake gaban sa, tunda ba lasifika. Riwayoyi da dama sun ce Rabi'atu bin Umayya ibn Khalaf shine wanda yake da yana da murya, idan Annabi ya faɗa shi kuma shine zai kwalla da ƙarfi sai ije da mutane, kuma kowa dama a kusa yake, ba a can nesa su. Don haka bayan Annabi sallallahu ya sauko daga Arfa an yi, sannan ya dawo wahe gari, ma'ana an tafi Muzdalifa, an kwana a Muzdalifa, wahe gari an tafi Mina. Da ya je jifa a Mina, sai ya ce musu to ku zu anni manasik, duk abin da nake yi ku dinga kwaikwaya, domin tayo shekara mai zuwa ba ni zan dawo.
Ce kamar ban kwana ike da mutane kafin ya ban kwana da matattu, kamar yadda za mu ji. Ranar da aka zo ranar 10 ga wata kenan, Annabi sallallahu alaihi ya tahi yayi kuɗuba ita ma a wannan ranar. Da ya tahi yayi kuɗuba, abin da ya ce, zamani yadda Allah ya halicci duniya haka zamanin ne yake tafiya. Shekara wata 12, haka yake a littafin Allah, wata 12. Da haka komai yana tafiya ne yadda Allah ya tsara shi. Sannan ku sani da jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun. Haramun ne ka zubarwa mutane mutunci, ka ci mutuncin wani haramun ne, Annabi ya haramta. Haramun ne ka zubar da jinin wani, sannan haramun ne kuma ka ɗauki kayan wani ko ka saci kayan wani. Sannan ya ce, la yajni janin illa ala nafsi. Ya ce duk mutumin da ya je ya yi ɓarna, to a kansa za ta ƙare. Domin la yajni janin ala waladi, mutum ba zai je yi ɓarna a kama ɗansa ba. Wala yajni janin ala walidi, haka mutum ba zai je yi ɓarna a kama babansa ba. In kai ɓarna kai za a kama, ba za a kama babanka ba, dan ba shi ba. Ba a kama wani da laifin wani. Allah baya kama wani da laifin wani. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Da haka kai ɗan adam ba za ka kama ɗan uwanka ɗan adam da laifin da ba nasa ba, dan ɗan uwansa yayi, kamar yadda Allah bai kama ɗan adam da laifin waninsa ba. Da haka ya ce to mutum ba zai yi laifi a kama waninsa ba, a'a, shi za a kama. Sannan ya ce shaiɗan ya haƙura, ya tabbatar ba za a bauta masa ba a jaziratul Arab, ya san ba za a bauta masa ba, ko kuma ya san ba za ku bauta masa ba, amma ya fake da ɗan abin da bai kai ya kawo wanda ba ku mai da shi komai ba daga ayyukan, to a kansa ya fake, ya ime da shi babba. Ma'ana abin da kuka rena na aikin sabo, shi a nan ya makale, wanda zai zo in rura wutar mai ta da hankalin juna. A wata ruwaya ya ce yana samun dama ne ta hanyar rikici da rigingimun da kuke a tsakanin. To sannan bayan kwana 10 ga wata an kammala aikin haji, mutum ya mana ya mutum ya mai aikin haji ya sauke aikin hajinsa, to kuma zai je kwanakin Mina. To kwanakin Mina su ne kwanakin ayyamu tashrik. Ayyamu tashrik akwai ranar farko ita ce ranar 11 ga wata. Akwai kuma rana ta biyu ita ce ayyamu ru'us. Akwai kuma rana ta biyu shine yawmun nafr. To rana ta tsakiya ɗin kwana 12 ga wata kenan bayan hijira, Sarra bint Nabhan, wadda Abu Dawuda ya rawaito da Abubakar al-Baihaqi a cikin Sunan suka rawaito cewa bayan saukar iza ja'a nasrullahi wal fath, mana a wannan ranar a 12 ga watan Zulhajji a wannan shekarar ta 10 bayan hijira, Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan 12 ga watan aka saukar masa iza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Ana saukar da wannan ayar kuma sai ta yi kuɗuba kamar da Sarra bint Nabahan ta rawaito al-Ganawiyya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tahi yayi kuɗuba, kuma kuɗubar da yayi ita ce ya maimaita ta ranar 10 ga wata ne, ba wata sabuwa ya ba. Saboda haka bayan nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kammala aikin hajji sai ya koma Madina. Bayan ya koma Madina, watan Zulhajj ya mutu, watan Safar ya kama, sai ya haɗa rinduna domin a tura su zuwa yaƙi. Rundunar nan sai ya sanya jagoranta, kwamandanta shine Usamatu bin Zaid. Usamatu bin Zaid shine shugaban rundunar, amma mutane suka ce, suke maganganu a kansa cewa yana da ƙarancin shekaru. Sai Annabi yake cewa da maganar ta kai kunnensa, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, in har kuna ganin bai cancanta ba, to ai Da cewa shi ne mafi soyuwa a gare ni, to babansa ma ina son sa sosai, kuma ya dace ya zama shugabanci, tunda babansa ma ya dace da shugabancin, to shi ma ya dace. Haka inda aka kashe baban nasa a gazwat Mu'ta, to nan aka tura shi, nan ɓangaren aka tura shi. To amma ita rundunar lokacin da suka fita suna zuwa Jurz bayan garin Madina, bai fi farsaki guda ba, aka ce farsaki guda bai fi kilomita, adadin kilomita ko kilomita 5 ko 6, sai kuma aka zo musu da labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da lafiya. Don haka sai suka dakata. To yadda abin yake, yadda rashin lafiyar ta kama, kaga wacce rundunar ta dakata sai an ga abin da hali yake. To yadda rashin lafiyar ta su ta faru, da farko dai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga Makka, ya yi ban kwana da rayayyu, sai kuma ya je Baƙi, ma'ana Uhud kai, ya je yi musu sallah, kamar yana ban kwana da rayayyu kenan da mutum. Bayan ya dawo daga Uhudu sai ya zo ya zauna a masallaci. Bayan ya zauna a masallaci a kan mumbari, sahabbai suka zo suka taru, sai ke cewa ni bayana ba duniya nake tsorace muku ba, a'a, ina tsorace muku ba na ina yana nufin abin da yake nufi, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine ba shirka nake tsorace muku ba, abin da nake tsorace muku ne duniya, a shimfiɗa muku ita ku zo kuna daka wawarta, kuna daka wawarta, ita nake tsorace muku. Sannan ya ce ya yi musu bayani, ya yi musu bayani. Sannan daga baya cikin dare kuma sai kama hanya ya tafi Baƙi, nan ma ya je ya yi musu addu'a, sannan ya dawo gida. A 29 ga watan Safar, duk da wasu malaman tarihin suna cewa ko dai 29 ga watan Safar ko kuma farkon Rabi'ul Awwal, saboda ita kwanakin jinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kwanakin da yayi ba shi da lafiya kafin mutuwarsa kwana 14 ne, kwanansa 14, amma yayi kwana 11 yana jan sallah. Sallar da bai ba shine ta kwana 3, ta kwana 3, sallah 17 ce bai ba kafin ya mutu a jami'i. Amma a kwana 14 nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta bai da lafiya, kwana 11 kullum shi yake jan sallah duk da bai da lafiya. Amma yanzu kai in baka da lafiya kai kwanciyar ka a gida, ka ce ba za ka yi sallah ba sai ka warke. Gashi wanda an gafarta masa zunubinsa, amma yana ba shi da lafiya, amma sai ya je masallaci ya yi sallah. Amma kai ba za ka yi sallah ba sai ka warke. To ranar 29 in ya tabbata ga watan Safar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta ba shi da lafiya. Ta yadda aka yi shine ya halarci sallar jana'iza ne a Baƙi, wani mutum ya rasu. Sai ya dawo gida, sai ya tadda Aisha tana cewa wara asa wash kaina. Sai Annabi yake cewa a'a, ke ce kanki ko ni ko ni? To daga ciwon kai ita ce jinyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da ita, ita ce daga ita kuma bai tashi ba. Ciwon kai, domin yana ciwon kai har in ka taɓa rawaninsa za ka ji zafin, hucin zafin ya taɓa rawaninsa. Domin dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi in yana jinya to jinyarsa ta kai ta mutum biyu, in zazzaɓi yake ma nasa ya kai na mutum biyu. Domin annabawa ana linka musu laruri domin su fi kowa lada. Don haka Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam abin yayi matsanani, sai ya ce to ina yake, a ina zai zauna i zaman jinya? Sai matan suka yarje masa cewa i zauna a ɗakin Aisha. Da yana ɗakin Maimuna. Daga ɗakin Aisha ya je ɗakin Maimuna. To a nan sai yake cewa su yi shawara su gani a ina zai je, a ina zai zauna ya jinya su mata. Kaga bai shiga haƙƙinsu. Sai suka ce ya sun bar masa ya je jinya a ɗakin Aisha. Sai da Fadl bin Abbas da Ali bin Abi Talib suka kama kafaɗarsa suka raka shi zuwa ɗakin Aisha. To a nan ya jinya, a nan ya mutu, kuma a nan aka binne shi. Aisha take cewa idan ta ji zafin zazzaɓin ya yi yawa, saboda ita hannunta ta san ba bai kai na Annabi albarka ba, sai ta tofa Falaki da Nasi, sai ta kama hannun Annabi. In ta karanta Falaki da Nasi, sai ta kama hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta tofa masa. In ta tofa a hannun kuma sai ta kama hannun, sai ta shafe ma jikinsa, ta ce hannunsa ya fi nawa albarka. To ranar Laraba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu ne ranar Litinin da safe, to ranar Laraba kaga sauran kwana 5 kenan ya mutu. Ranar Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin. To ranar Laraba sai ya shiga masallaci. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga masallaci, sai mutane suka taru. Sai ya ce musu, lalle lalle a fitar da Yahudawa daga ƙasar nan, a fitar da Yahudawa daga cikin wannan ƙasa. Sannan ya ce, ya zauna a kan mambari, ya ce duk mutumin da ya san yana bi na kuɗi ko kuma na ci mutuncinsa, to ga mutunci na nan ya ce. Idan mutum ya san na taɓa ma dukiyarsa, yana bi na kuɗi, ya faɗa a biya shi. Idan mutum ya san na taɓa jikinsa, ko na dake shi, ko na zage shi, ko na yi masa wani abu, ya faɗa ga jikina nan a rama. Sahabbai duk suka sunkuyar da kai, babu wanda aka samu ya ce ya Rasulullah ina bin kaza, ya Rasulullah ina bin kaza. Sai can bayan an yi sallah ma an dawo, Annabi ya ƙara zama yake cewa duk wanda bai san ina bin sa wani abu, yana bi na wani abu, to ya faɗa. Sai wani ya ce ya Rasulullah ina bin ka dirhami 3 nake bin ka. Sai ya ce Fadl bin Abbas, ya ce Fadl tashi ka biya shi. Sai ya tashi ya biya shi. To wata riwaya wani yake cewa Rasulullah, duk da ba ta da inganci, ya Rasulullah, a lokacin da muna wajen yaƙi ka ɗan dungure ni da sanda baka sani ba. Ya ce to zo ka rama. Ya ce zo ka rama. Saboda haka mutumin sai ya zo, sahabbai suna ganin ya za a yi karama, ya za a yi karama. Annabi ya zo ya buɗe jikinsa ya ce rama. Mutumin ya zo ya rungume Annabi ya ce dama ni jikinka nake son taɓa ya Rasulullah, amma ni tun lokacin da kai kuma ana yafe, baka sani ba, amma tun lokacin na yafe. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan ya koma ga ubangijinsa. Sahabbai a lokacin da aka yi da ya kuɗuba na a Makka, ya ce ya ku mutane kun shaida? Suka ce mun shaida. Ya ce to Allah ka shaida. Ya shaida, mutane sun shaida cewa isar da saƙo tsakaninsu da Ubangiji, saƙon da ya kawo musu ya kawo. Mutane sun shaida, Ubangiji ma ya shaida tun kafin a ji ranar kiyama. Bare a ce za a yi shari'a, a ce su ko annabawan sai an je za a yi musu shari'a cewa sun je, a ce su mutane su ce ba su je ba. Muku tun ana ma mun yadda ya je kafin a je. Don haka sannan kuma ya zo ya ce tsakaninsu da mutane kuma menene? Yanzu kaga kai ma ya kamata ka dinga tunanin bare yadda yanayin nan ya tsanani, bashi yayi yawa, ka iya kiyaye bashin da ake binka, ka san su waye suke binka bashi, ka rubuta, in baka biya ba sai a biya maka bayan ka mutu ƴaƴanka. Amma kar ka dinga ɗaukar bashi ba da niyyar ka biya ba, ba za ka rubuta ba, ba za ka damu da ka ɗauka ba.
Kuma ka je lahira, kai ka manta, Allah bai manta ba, wanda yake bin ka bai manta ba, ranar lahira a biya shi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan nan sai ya wasiya, ya ce ku kula da mutanen Madina. Duk mutumin da ya samu damar da zai iya cutarwa ko ya iya amfanarwa, to ya kula da mutanen Madina, domin mutanen Madina za su yi kaɗan ko mutane su yawa. Da haka ku yi ƙoƙari ku ga cewa duk mutumin da ya aikata ba daidai ba a cikinsu, kun yafe masa. Sannan sai ya faɗi wata magana, sai ya ce, ya ku mutane, wani bawan Allah ne, bawan Allah ne, Allah ya bashi zaɓi, ya ce in baka jin daɗin duniya da rayuwar duniya da komai da komai ɗinta, ko kuwa ka zaɓi ka komo gare ni? Sai wannan bawa sai ya zaɓe, ya ce, ya Ubangiji, na zaɓi na koma gare ka. Annabi yana faɗar wannan, su mutane ba su sa aka ba, sahabbai su ba su sa aka ba, ba su san fikihun wannan magana ba. Sai annabi da kansa yake ne cewa duk wani annabi da ma sai an bashi zaɓi, ko mutuwa ko rayuwa. Annabi Musa haka aka bashi zaɓi, ya buga ya zo a Bukhari, da mala'ikan mutuwa ya zo masa, tsoka neman idanu ne. Ce, ya Ubangiji, ka aike ni gurin bawan da baya son mutuwa, kaga ya tsoka neman idanu. Aka gyara mar idanu, aka ce ya koma gurin Annabi Musa alaihi salam, ya ce masa in baya son mutuwar a kawo bijimi, ya ɗora tafin hannunsa akan bijimin, to gashin da yake ƙasan hannunsa a ƙirga a gani guda nawa ne, shine iya shekarun da aka ƙara masa. Da ya je aka gaya masa, aka ce a kawo bijimi, ya ɗora hannunsa a kan bijimin, a ƙirga gashin da yake ƙasan hannunsa, setin hannun nasa, shine iya adadin shekarun da aka ƙara masa. Ya ce bayan wa'annan shekarun sun ƙare ba, ya ce suka ce, ya ce kai mutuwa, ya ce ai mutuwar dai za a yi, ce za a yi, ce kawai aka yi nan mutuwa. To kowanne annabi sai an ba shi zaɓi. Sai annabi ya ce to Allah ya ba shi zaɓi, ya ce an ba shi zaɓi ko ya zauna Allah ya buɗa mana rayuwar duniya, ko kuma ya karɓe shi. Sai ce, ya Ubangiji, na zaɓi koma makomarka. Su sahabbai ba su sa aka ba, amma Abubakar sai ya fahe da kuka. Sai mutane suke magana, to wannan wani irin mutum ne, daga faɗar wannan magana sai ka kama kuka? Sai bayan da Annabi sallallahu alaihi ya mutu, sai suka gane cewa to shi annabi fa shi aka ba wa zaɓi, kuma bai zaɓi zama a cikinsu ba, ya zaɓi komawa ga Ubangiji. Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi zaɓi, ya ce ya zaɓi komawa ga Ubangiji, sannan ya koma gida. To ranar Alaraba aka yi haka. Ranar Alhamis kuma, ranar Alhamis Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallan asuba tare da mutane, ya yi sallan azhar, la'asar, ya ma yi magariba. Kai Ummul Fadl, matar Abbas bin Abdul Muttalib, sai da ta faɗi cewa ga surar da Annabi ya karanta a sallan magariba ta ranar Alhamis, wadda daga ita bai ƙara yin jami'i ba. Ma'ana ita ce wal mursalati urfa. Ta ce Annabi sallallahu ya karanta wal mursalati urfa a ranar Alhamis wahe garin Juma'a ke. Da haka bayan ya karanta wal mursalati urfa, sai ya koma gida ya zauna. To da ya koma gida ya zauna kuma, fitowar kuma ya ta gagara. Annabi sallallahu alaihi wasallama an kira sallah, sahabbai sun cika masallaci, sai ce a kawo min ruwa. Aka kawo min ruwa, ya wanka, ya ɗan ji sanyi haka. Da ya tashi sai ya kasa tashi, sai ya kasa tashi. Wata ruwayar ma sai ya suma. Daga can ya farfado, sai yana farfado ya ce mutane sun yi sallah? Aka ce ya sura ba su yi sallah ba, kai suke jira. Ya ce ku kawo mun ruwa ne a lura. Aka kawo ruwa, ya ƙara yayyafa a jikinsa. Bayan ya yayyafa a jikinsa, sannan ya ɗan ji dama dama, ya tokara zai tashi, sai ya koma kuma ya ƙara suma. Ka ji fa, ka suma kuma ka tashi da sallah a zuciyarka, ka ce so kake kai sallah. To annabi fa kenan, dan gatan Allah ne, Allah ya gafarta masa komai. Wannan wani darasi ne da za mu ɗauka na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wasa da sallah. To mu dan me yasa muke wasa da ita?
Yanzu in ya suma ma ana mazancen wani sallah, in ba da lafiya ma ana mazancen wani sallah, ba ruwanka da wai bai sallah ba. Kawai damuwarka shine bai karɓi abinci ba, baya cin abinci. To amma sai da ya sau uku ya ga dai tabbas ba zai iya zuwa ba, sai ya ce to kusa Abubakar ya ja sallar isha, kusa Abubakar ya ja sallar isha. Da aka je aka ce da Abubakar ja sallar isha, sai ya ce a Umar ta yi kai. Annabi ya je kamar ba Abubakar ɗin ba ne, ya ce la ya aballahu wa rasul, Allah bai so ba, annabinsa bai so ba, Abubakar ne bai ja sallah. Ita Aisha so take a kautar da maganar daga kan babanta, saboda kada ta san cewa babu mutumin da zai samu biyayya bayan annabi. Da haka kada babanta ya zama shugaba bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma abin ya tarwatse a hannunsa a can baki, ce ya kawo matsala. Saboda haka sai Abubakar ya ja sallah a wannan lokaci, ya ja sallar isha. Da haka daga wannan har daga sallar isha ta daren Juma'a, ranar Alhamis daren Juma'a, sallar isha zuwa sallar asuba ta ranar Litinin, Abubakar ne yake jan sallah. Kaga an kalli ba za ka ya ja sallah ta kwana 17, ai ta sallah 17 kwana uku. Kaga isha da kuma asuba ita ce wadda bai ja, ma'ana kwana 17 a rayuwar Annabi, sai da ya ja mutane sallah ta sallah 17 a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin mutuwarsa. Bai da kaga ya ja su Juma'a, sannan Asabar, sannan Lahadi, sannan kuma sai Asabar ta ranar Litinin, sannan kuma ya karo da isha ta ranar Alhamis. To kwana sallah 17 kenan ya ja. Ranar Asabar kenan ko ranar Asabar, Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cewa ko ranar Litinin ko ranar Lahadi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanta bayin da bayin su sai yanta su. To ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ranar Litinin ke, ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati, ita ce ranar da ya a sallan asuba din kafin ya wafati din, an ce ranar Asabar ko ranar Lahadi, ko ranar Asabar ko ranar Lahadi, sai Annabi ya ɗan ji dama dama. Abbas bin Abdul Muttalib da Ali bin Abi Talib sun shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin ana daidaita da kabbarar sallah, ko sun ce sallan azhar ce. Sai suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya ce su kai shi masallaci. Shine suka kai masallaci. Ali bin Abi Talib ya kama wannan kafada, Abbas ya kama wannan kafada, sannan suka kai shi zuwa masallaci. Suna zuwa suna hangowa, sai Abubakar ya gano shi, sai dai ja baya. Sai Annabi ya ce a dakata, kar ka ja baya. Sai aka zo aka zaunar da Annabi sallallahu alaihi a kusa da Abubakar ɗin. Sai Abubakar yake, sai Annabi ya ja sallah a zaune, su kuma mutane suna tsaye. Da yake muryar ta Annabi ta fitowa sosai, shi Abubakar zai ji abin da Annabi ya ci, sai ya faɗa da ƙarfi, su kuma ya sabai su. Da haka idan Annabi ya kabbara, sai Abubakar ya kabbara, sai mutane masu kabbara. To wannan ita ce sallar da Annabi sallallahu alaihi ya ja a ko Asabar ko Lahadi. Saboda haka mutane sun ɗan ji daɗi saboda fitowar Annabi sallallahu alaihi aka halarci sallah, saboda ya kwana biyu Juma'a bai fito ba, sai Asabar ko Lahadi sai ya fito, ba a yi sallar Juma'a da shi ba. Saboda haka lokacin da ranar Litinin ana sallar asuba, sai ko aka ga Annabi sallallahu alaihi ya buɗe ƙofa ya fito, ya leƙo. Yana leƙowa shine waiwayen da duk sahabbai suka waiwayo, suka waiwayo.
Suna waya suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu murmushi, sai suka ji daɗi cewa ya Annabi ya samu lafiya. In akwai waɗanda suke zaune suke hankalinsu ba a kwance ba, suke cikin damuwa, ba sa fita gurin aiki, a ranar sai suka ji ƙarfin gwiwa suka fita. Saboda haka ai Annabi ya leƙo ya yi murmushi, saboda kowa ya ji daɗi. An ce ita ma Fatima radiyallahu anha ta ji labari cewa babanta ya leƙo ya yi murmushi, mutane sun ga yanayinsa yana da kyau, mana sai ci sauƙi. A kuma sauƙin na ajali ne, ya ji sauƙi, ya yi murmushi, sai suka ga kamar zai fito ma a yi sallah ɗin, sai a amma sai ya koma, sai ya ce su ci gaba da sallah, sai ya ja labule sai ya koma. Bayan ana jima kuma Fatima radiyallahu anha sai ta zo, da ta zo za ta ji cewa babanta ya ɗan samu sauƙi. Da ta kuma shigo gidan sai ta kuma ya haɗa ya haɗa gumin shi kif, ya an samu masa abin nan a ɗan tsimma haka, sai isa a cikin ruwa, sai i goga a gohinsa, yana cewa la ilaha illallah inna lil mauti sakarat. Ce la ilaha illallah, mutuwa da magagi take. Ce la ilaha illallah, mutuwa da magagi take. Ta shigo ya daga gohin babanta gumi shirkif, ta ce wa karbu abata, ce babu gumi kake yi? Wa karbu abata, ce baba gumi kake yi? Sai ce laisa ala abikin karbu ba a yau. Ya ce babanki da yau ba zai ƙara yin gumi ba, gumi dai babanki ba zai ƙara yin gumi ba. Ce laisa ala abikin karbu ba a yau, ce babanki daga yau gumi kuma an ƙare gumi. Ya sa ya goge gumi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nan sai ya tara matayensa ya musu nasiha. Ya kira yarsa yake cewa ki haƙuri, ai bayan ni ke ce za ki bi, bayan tafiya ta sai ke ki haƙuri. Sai ta koma gefe. Sai ga Abdurrahman ɗan uwan Aisha ne, babarsu ɗaya da Aisha radiyallahu anha, sai ya shigo da asuwaki, ya shigo da asuwaki, yana shigowa da asuwakin sai Annabi ya karɓi asuwaki, sai ya asuwaki da shi. Bayan ya asuwaki kuma sai ya ce ma'alladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahumma ighfirli wa alhiqni bir rafiqil a'la. Aisha ta ce yana kirjinta, ita ji yayi nauyi, hannunsa ya saki, hannunsa ya saki. Ta duba ta tabbatar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wafati sallallahu alaihi wasallam. Sai Fatima ta ce ya abata ajaba rabban da'a, ya abata ila Jibril nan'ahu, ya abata ila jannatil firdausi ma'awa. Ce baba ya amsa kira, Allah ya kira kuma ya amsa. To waye wanda hakan ba za ta faru ba a kansa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu ranar Litinin. Mutane suke ta hargagin cewa ai bai mutu ba. Umar bin Khattab yana cewa bai mutu ba. Mutane sun gigice, suna cewa ai bai mutu ba, ai kamar Annabi Musa yake zai dawo, da ya tafi ya je karɓo a tafiya kuma zai je ya dawo. Duk sun gigice. Amma Abubakar ne ya ce a'a, ya shiga ya sumbace shi, sannan ya fito ya ce duk wanda yake bautawa Allah to Allah yana nan, Allah yana nan baya mutuwa. Amma wanda yake bautawa Annabi to tabbatar Annabi ya mutu. Kuma kana Muhammad ya ce babu yadda za a yi Allah ya haɗa masa a wahala biyu. Abubakar Ya ce Annabi sallallahu alaihi ya mutu. Kowa sai abin ya ji ba daɗi. To a ƙarshe dai Annabi sallallahu alaihi wasallama, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ranar Litinin din ba a binne shi ba sai ran Talata. Ran Talata aka yi masa wanka. Wanda suka yi masa wanka akwai Abbas ibn Abdul Muttalib, akwai Ali ibn Abi Talib, akwai Qusam bin Abbas, sannan akwai Shakran, akwai kuma Aus bin Khawli. Su suka yi masa wanka. Shi Aus bin Khawli shine jingina Annabi a jikinsa. Shakran da Fadlu su suke juya Annabi sallallahu alaihi da Abbas har suka wanke shi. Sannan aka yi masalla. Duk da na ga lokaci ya tsaya, Ubangiji Allah madaukakin sarki ƙara wannan daraja. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu wa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. Wannan hali da muke ciki, Allah ya yi mu. Allah ka raba mu da talauci. Yin wannan, Ubangiji Allah ka raba mu da ita. Wannan tayin hankali, Ubangiji Allah ka raba mu da shi. Wanda ba su da shi, Ubangiji Allah ka hore musu. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Duk abin da zai kawo tseko amfanin nan ya samu matsala, Allah ka kare mu. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Abin da za ka ba mu kuma, Allah ka sa masa albarka. Sharrin barayi da asara, Ubangiji Allah ya kare mu. Allah madaukakin sarki ya shirya su. Wanda yake ƙoƙarin ya ga ya sace kayan jama'a bayan sun noma da wahala, Ubangiji Allah ka shirye shi. In ba mai shiryuwa ba ne kuma, Allah ka raba shi da kayan mu. Allah ka raba shi da kayan mu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وإلى صلاة.